Ana zafi a ƙasar nan.
A'a, baje. Kai, ba zafi ne kawai ya dame ku ba. Ka san abun da ya faru a duniya nan gaba ɗaya? Akwai wani shege ciwo da na ji a gidan lanwana, na ji labari shege ciwon da ya fito yana kashe mutane a cikin duniya nan. Sunan shi wai coronavirus.
Kai mummuye.
Ina jin ka, ɗan
To, shi wannan da kake magana ba a kasan nan take ba. A wani kasa ne daban da nisa, ba nan ba.
Wai kuma me kuke ce?
Wai suna bayani ne wai wani cuta ya fito yana cin duniya.
To, shanu nawa ta kashe?
Ka ga Bafulatani. Ana maganan lafiya, kai kana maganan shanu?
To, shanu ba rai ce? Ki faɗa mamu shanu nawa ta kashe, mu je a shagon Emmanuel mu sai magani.
Wai ku koyaushe ba ku rabuwa kuma sai cin musu.
Alhaji.
Ina daga ciki nake ta jin maganganu, kuna ta maganganu akan wannan cuta ta coronavirus. Ai wannan annoba gaskiya ce. Annoban nan da ta fitini duniya baki ɗaya. Eh, za ku zauna kuna cin musu a wai ba ku kallon gidajen talabijin ne, ba ku kallon talabijin? Mai girma gwamna Darius da kansa ya fito gidan talabijin, ya ɗauki tsawon lokaci yana yi wa al'umma bayani, yana faɗakar da mutane akan wannan cutar.
Henceforth, Tarabans are encouraged to maintain social distances by avoiding intimate etiquettes such as handshakes, hugging, and even kissing, which medically have been shown to be some of the ways the virus is passed from one person to another.
Saboda haka, taimako da za mu yi wa gwamnati da ma'aikatan kiwon lafiyar mu da ma kwamiti na musamman da mai girma Darius ya naɗa akan wannan cutar shine mu koma gida mu killace kawunan mu har sai sun yi maganin wannan masifa ta addabi mutane.
A'a, to alhamdulillahi, tunda mai girma Dickson Darius ɗan Ishaku ne ya yi wannan bayani. A'a, zan je in killace kaina a gida sai wannan annoban ta ƙare, sannan in fita in fara harkokina.
Yanzu yadda kuka zauna nan, in akwai mai wannan cuta a cikin ku, duk kun samu ai.
Subhanallah.
Ba ni ba kai.
Hakika cutar numfashi wato coronavirus, wacce ake wa lakabi da COVID-19, gaskiya ce, sannan tana ɗaya daga cikin manya-manyan annoba da suka addabi duniya a halin yanzu. Hanyoyin kamuwa da wannan cutar sun haɗa da haɗa hannu da mai ɗauke da cutar, wato handshake, cuɗanya cikin taron mutane, ko kuma taɓa inda mai ɗauke da cutar ya taɓa, kamar su hannun ƙofa ko kuma na'urar ATM da dai sauransu, ko tarayya da mai tari da yawan atishawa. Alamomin kamuwa da cutar sun haɗa da zazzaɓi mai zafi, yoyon hanci, tari mai naci, samun gajeruwar numfashi, ciwon makogoro, yawan atishawa ko fitar majina, zafin jiki wanda ya haura sama da Celsius 37.8. Matakan da za mu bi domin kaucewa kamuwa da cutar numfashi wato coronavirus sun haɗa da saka abin kariya domin rufe fuska wato face mask, tsaftace hannayenmu ta hanyar wanke su da sabulu ko kuma hand sanitizers akai-akai, ko kuma sa hands glove. Sannan mu guji taɓa idanunmu, hancinmu da kuma bakunanmu da hannun da ba mu wanke ba. Mu tabbatar da cewa mun yi amfani da yanki mai tsafta don rufe fuskanmu yayin da muke tari ko atishawa. Ba da tazarar akalla mita 2 a tsakaninmu, wato social distancing. Kada mu kusanci mutane masu yawan atishawa ko tari. Sannan mafi muhimmanci, mu killace kawunanmu a gida. Mu taimakawa gwamnati da ma ma'aikatar kiwon lafiyanmu ta hanyar bin dokoki da suka zayyana mana domin daƙile wannan cutar ta numfashi wato coronavirus, wacce ake wa lakabi da COVID-19. Wannan saƙo ne daga Permanent Secretary, Bureau for Local Government and Chieftaincy Affairs, Alhaji Bello Yero.